Wasu aminai na biyu sun taɓa cin amana na. Abin da ya bani mamaki, ka san ka yadda da mutum da ranka da rayuwarka. Rana ɗaya ya zo ya maka abin da zai rikita ka. Na daɗe kafin na farfaɗo. Sai da na yi wata 5 ban ci abinci ba, sai dai koko da shayi.
Praise be to God, no matter your condition. Stay close to God.
Wallahi.
To, wani darasi kika koya a cikin wannan abu?
Shine expectation. Kar ka sa too much expectation akan mutum.
Hajiya Zainab, barka da zuwa wannan shiri namu. Kafin mu fara wannan shirin, za mu so ki gabatar mana da kanki.
Sunana Honorable Zainab Buba Galadima, tsohuwar zaɓaɓɓen kansila a nan Wuse da kuma tsohuwar technical assistant a ofishin mataimakin shugaban ƙasa na da, Professor Yemi Osinbajo, sai kuma SA na tsohon Senate President, Senator Ahmed Lawan, haka dai.
To, ai baki faɗa mana babanki ba kuma. Wanda wannan sunan shi ma it carried a lot of weight.
Ni ɗiya ce ga Injiniya Buba Galadima, ɗan siyasa, ɗan adawa, sai kuma mamana da kuma 'yar kasuwa ce kuma malama Hajiya Fanna Buba Galadima.
To, da farko za mu so ki ɗan ba mu tarihin rayuwanki. Ko da a taƙaice ne za ki faɗa mana tarihin rayuwanki, musamman manya-manyan abubuwa da suka faru a rayuwarki wanda ba za ki taɓa mantawa da su ba, wanda watakila su ne suka sauya rayuwarki kika zo inda kike a yanzu, rayuwarki ta yi kyau, wanda har wasu suke gani suke alfahari da irin rayuwar taki.
To, an haife ni a garin Maiduguri, a nan na yi primary school na gama, na wuce FGGC Bakori a Katsina kenan, na yi secondary, daga nan sai na wuce Ingila. Na yi karatun A-levels da digiri na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa na shida. A lokacin da na gama digiri na huɗu ko? Eh, marigayi shugaba Buhari ya je bikin gama makaranta na. Sai kuma na dawo Najeriya na yi bautan ƙasa a 2012. So da na dawo na yi bautan ƙasa a National Assembly a gefen majalisan tarayya. Shine na Federal House of Representatives. Eh. Da na Wakilai, eh, ba na dattawa ba.
Majalisar wakilai kenan.
Eh. So da ina gamawa, wata ran ina zaune sai babana ya zo wucewa ya ce mun, kullum ku kuna cewa ku 'yan zanga-zanga, kuna faɗan samun 'yanci da waye-waye, ai in ba kwa cikin tsari na mulki ba za ku sanya abubuwa suke tafiya ba. Ai ana wannan ɗan local government, kamar wasa fa, irin muna ɗan haka ɗin nan. Sai na je na karɓi form. Na karɓi form a headquarter. Ban ma san wadda ake zuwa ba tunda ban san yadda suke siyasa ba. So da na dawo kawai na cika form sai na maida. Ashe ni na yi shirkan siyasa. Eh, yan ward suka tada bala'i cewa ina ji ni wata ce, ko dan babana ne yana ɗaya daga cikin waɗanda suka dasa party, waye waye dai. Haka dai aka ba su haƙuri, aka dawo aka yi aiki tare, aka ci zaɓe. Na tsaya ƙarƙashin CPC.
Ok, ƙarƙashin CPC a lokacin CPC kenan.
Eh. To, akwai kansiloli 12 a local government ɗin AMAC a nan Abuja. Kuma shi nan Wuse shine babban ward da ke Afirka gaba ɗaya idan ka duba yanayin masu yin zaɓe. So ni kaɗai na ci, ni ce opposition. Ni kaɗai ce 'yar adawa guda 11 gaba ɗaya lokacin PDP ne da chairman da mataimakin shi.
Lokacin mulkin PDP.
Lokacin Jonathan kenan. Eh, haka lokacin Jonathan. So haka ana nan ana nan, da na ci zaɓe sai na yi aure. Kafin a rantsar da ni. So da aka rantsar da ni kuma sai na ci gaba. Haka haka aka zo ana za a yi haɗaka na APC 2014. To ina ɗaya daga cikin wa'inda aka wannan da su na APC.
So lokacin muna zuwa yawon campaign da mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo. So ya ce yana so ya aiki da ni. Aka zo aka ci zaɓe. Ina kansila har yanzu, amma ina taimakawa. Ina zuwa, da yake ka san council ba ko da yaushe ake zuwa ba. Sitting ake yi, tunda ina ga cikin shekara 3 sitting ɗin da muka yi bai fi shida ba.
Gaba ɗaya?
Wallahi tallahi bai fi shida.
To ya ake gudanar da ayyukan kenan?
Ai kawai yadda suka dama haka muke sha, saboda ka san tunda ni kaɗai ce, sai yadda suka yi. So amma dai daidai gwargwado na yi irin su empowerment, na fara da irin empowerment na mata da yara matasa. Shine wanda mataimakin shugaban ƙasa abin ya bashi sha'awa, ya ce in dawo in sa in yi mishi yadda za mu yi a gaba ɗaya Najeriya. Shine daga baya suka sa mishi suna Trader Money. So da aka ci zaɓe, ina ofishin mataimakin shugaban ƙasa, duk da dai ba wai biya na ake ba, ba wai ina ƙarƙashin albashi ba ne. Kawai an fara muna yi dai, muna zuwa aiki, muna taimakawa inda ya kamata, tunda ka san sabon karɓan gwamnati ne da abubuwa. So har na gama kansilan, kawai na ci gaba.
Ok, kina kansila a lokacin kuma kina Kina aiki a ƙarƙashin ofishin
Ina kansila, ina wannan, amma ba bani takarda ba sai da na gama da kansila aka ban takarda, amma tun da aka shiga muke aikin.
Official haka. Na gane haka.
Muke ba da gudunmawar mu.
An
So ni dai har na gama wannan tenure ba a biya ni a ofishin mataimakin shugaban ƙasa ba. Aka zo zaɓe na 2019, babana yana adawa. To wasu kuma abun baya musu daɗi.
So first tenure ɗin da aka yi na shugaba Muhammadu Buhari, duk aikin da kika yi ɗin nan Kyauta ne kika yi?
Kyauta ne. Eh, kyauta na yi.
Jihadi kenan.
Eh, to amma ka san mutane wasu zaka faɗa ba za su yadda ba. Idan ka ga mutane suna abu ko wataran sun faɗi magana, ya kamata mutane su bincika su ji, don mutane da yawa ba ku san halin da mutum ya samu kanshi ba. Sai kaga suna faɗan maganganu. Shi yasa idan har sai a kira ni ko daga tasha ne ko me, ana musu, ai kin yi waye waye, ko kin samu kuɗi lokacin. Wallahi ni ban taɓa samu ba. Ko motan da na je taya ban canza mata ba shekara 4n nan. Haka in dai kuɗi ne dai ake cewa ake samu a Villa, to ni gaskiya ban gani ba. Haka dai aka yi aka gama, aka bani takardar godiya. Na kama gabana. Da aka ce na dawo, wasu masu zumuɗi a ciki, saboda sun ga babana yana adawa da gwamnati a lokacin, suka ce min, dan mataimakin shugaban ƙasa ya ce a dawo da ni a ci gaba a ƙarasa mulki da ni. Suka ce min sai dai in je TV da rediyo in zagi babana, in ce duk abin da yake faɗa ƙarya ne. Na ce ba ruwana, na ce ni na zan shiga wannan faɗa? Ba hurumi na bane. Suka ce to ba zan dawo. Na ce ba damuwa, ai daman ba wai wani kayan gabas bane dama, ba wani, tunda na yi abin da nake gani, na ba da gudumawa na, kuma alhamdulillahi wannan takardar godiyan ma ni ya ishe ni, tunda dai ba su biya ni ba, wannan matsalar su ce. To haka na dawo, har yanzu dai ina dai APC a lokacin. Aka yi lokacin da Sanata Ahmad Lawan ya samu wannan, shine ya bani ko na shekara 2 ne shi ma. Muka dai ɗan yi dai, sai na ci gaba da ko a party, saboda yanayin yar waye ne ni, ba na samun daman da ko irin party assignment ɗin nan wanda za a tura mutane wani ƙasa, ko a ce party ta saka aiki, ko an sa suna na cirewa aiki. Eh, so duk wani haƙƙi na da ya rataya a wuyansu ba sa tabbatarwa da cewa an bani. To dama babana ya taɓa gaya min wani abu, ya ce min ba iliminki ba, ba gudumawanki ba, ba sanin mutanenki ba, ba kominki ba, a rabonki, a lokacinki da kuma lokacin da Allah ya ƙaddara za ki samu. To shine in baki samu ba, kar ki damu kanki. Komi duniyan nan mai wucewa ne. Wata ran ba za ki abin da kika yi ɗin nan kila shine zai sa ki samu wani dama. To idan Allah ya taimake ka, baka da kwaɗayi a rayuwa, hankalinka zai fi kwanciya. Amma in ka ce sai ka yi kwaɗayi, sai ka yi wannan, aka sa ma kanka masifa. Ko kuma sai ka ƙwallafa ranka kai, ko sai an sallame ka, ko sai an yi wani abu. In ka bari Allah ya maka faɗa, wata ran Allah za ka gani ta inda baka zata ba. So a wata ran kawai ina zaune fa, kawai ban ma yi niyan fita ba, kawai na fita, wata mata kawai na haɗu da ita, ta bani aiki wanda ya fi nasu.
Ina aiki da ita, duk da dai ban daɗe ba, na yi wata 7, amma alhamdulillah.
Masha
Aikin da ya fi ma wanda da ma ban yi aikin gwamnati ba.
To kin gani.
To kaga wannan ba wai ba wai na nema ba kawai, haka kawai tana ganin na tace ina so na yi aiki da ke, na ce to ba damu.
Maganar mahaifinki ta fito kenan.
Ta sa ni ina kula da na zama head of ICT ɗinta. Muka ɗan yi dai wata 7, na ga kai aikin 9 zuwa 5 ko 9 zuwa 9, 6.
Ya miki yawa. Ba 'yanci wani lokaci.
Ba gaskiya kuma ina da yaro marar lafiya. Babban ɗana bai cika lafiya ba.
A gaskiya kuma, Yana buƙatan ki.
Kuma ni ma ka san abin da baka saba wannan ba. Shi kuma aikin wanda ba aikin gwamnati ba suna buƙatan ka a koda yaushe.
Ko da yaushe.
Yawwa, so ni kuma akwai lokacin da ba zan iya wani ba, akwai abubuwan da nake wanda ina ga kawai yana shigan min, kuma na ga na ce to kawai barin da ya haƙura.
Kuma gaskiya dama yawanci irin aikin 9 to 5 ɗin nan ba kowa ne ke iya shi ba.
Ko 9 to 6 na private organization ba.
To kin ga 9 to 6 ma to.
Su
So yawanci zaki ga mutum 'yancin ka sai ga yafi maka wannan kuɗin da za a baka ko nawa ne.
To in na duba na gani wataran ina kwance kuma haka kawai ma irin dan wani buga-bugan da na yi, sai kaga na samu salarin da zan samu a wata ɗaya na samu a cikin awa ɗaya kashi wurin 5.
Kwarai, tabbas tabbas, kuma kina da 'yancin ki na lokutan ki, kina da iko a kanki.
Yawwa, wancan waya kawai zan buga in haɗa can, in haɗa can, haɗa can, sai in samu kuɗin salary na na wata 5 a rana ɗaya a cikin awa ɗaya.
Kwarai ƙwarai, to kin gani.
So kawai sai na ce bari dai in haƙura kawai, shi ma dai na haƙura na bari kawai, ina ɗan abubuwa na, ina social change advocacy, ina maganganu akan matsalolin da muka samu kanmu a cikin al'umma da abubuwa, ina yin yan videos haka ina sa, wato inda nake kenan.
To kafin mu shiga cikin hiran sosai sosai, saboda yanzu akalla masu kallon mu sun fahimci wace ce ke, kuma sun fahimci cewa lallai kin sami karatu mai kyau ingantacce. To tambayar da zan miki anan shine, lokacin da kika yi zo kika yi bautar ƙasar ki, sai da kika gama digiri digiri har guda huɗu a Ingila.
Shida.
Guda shida.
Eh.
Kafin kika zo kika yi?
Eh.
To kina shekara nawa kika yi bautar ƙasa?
Ina gaya maka za a gane shekaru na nawa ko ina ɓoye shekaru. Eh to lokacin
Eh, saboda akalla aikin san bautar ƙasa tana da shekaru
lokacin da na yi bautan ƙasa, shekara na 30.
Ok, a lokacin ta kai daidai kusan
Ai dama an ce idan lokacin da kake digiri ne.
a the brim ɗin,
Eh, lokacin da kake digiri, idan a lokacin shekaran ka 35 shine ba za ka iya bautan ƙasa.
Kwarai ƙwarai ƙwarai, tabbas tabbas.
Yawwa. To ni kuma na gama digiri tun ina ashirin da
Ok, ana amfani da digiri ɗin ne ba masters da kai ba.
biyar ko shida. Eh, digiri ɗin Shekarun da ka gama digiri, a lokacin da kake yin digiri shekarun ka nawa har ka gama, a lokacin da ka gama, to a shine za a ce to dole bautan ƙasa ya hau kanka ko bai hau kanka ba.
Akwai wani labari Ok, akwai wani labari da yake yawo a wanda yanzu na san zaki fayyace mana da kanki.
Kuma a lokacin ma ba a canza ba.
Ana cewa kin yi digiri guda biyu a lokaci ɗaya, da gaske ne?
Guda uku ne ma a lokaci ɗaya.
Guda uku a lokaci ɗaya.
Masters, eh, uku a lokaci ɗaya.
Masters uku.
Eh.
Ya kike yi? Saboda ake ga wasu masters ɗaya ma ana fama, ballantana masters uku.
To, ka san kowa da tunda ni ba wani abubuwa nike yi ba ko ba wani aiki nike ba, kawai an kai ni ne don na yi karatu. Ba wai ni ne zan je in nemi kuɗin abincin da zan ci ba ko wani abu. Ka san wasu saboda yanayin sai sun je sun nemi abincin da za su ci ko ba su da wani dama. Ni gaskiya ina da wannan gatan da kawai an biya min ne kawai in je in karatu.
Ki je ki karatun.
Yawwa, so shi yasa na wannan guda uku ne. Na fara ɗaya, sai da na da a wata na uku sai na ƙara fara ɗaya.
Kika ƙara Apply.
Eh, kuma ina yi ina yi shi kuma a wata na shida sai na ƙara shigar da ɗaya.
Shiga ɗaya.
So ina yi, ina yi haka.
So ya zama kamar stack.
Eh, haka.
Kina gama wannan zaki So da me da me kike karanta a lokacin?
Haka, haka.
Like digiri na farko akan menene, na biyu akan menene, shi masters ɗin?
Bachelor's na karanta International Finance and Accounting. Sai kuma na akwai ACCA da na yi nake yi. So a cikin ACCA kamar digiri biyu ne. Yawa, so shi an cire Bachelor's in Applied Accounting. Sai kuma ga ACCA din. Sai kuma sai na fara masters. First masters din na yi Information Technology Management. Sai ina yi sai na fara MBA. Business Administration. Sai ina yi sai na fara Management and Leadership. Eh, so kuma da na dawo sai ma da na ina ga na gama haihuwa ko ban gama haihuwa ba, sai na koma Nile University. Sai na je na yi wani a Peace, Conflict and Strategic Studies. Yanzu kuma ina tattarewa, na kusa gama PhD a NDA.
Okay, NDA.
Eh, Leadership and Strategic Studies. Kaga na takwas kenan.
So NDA suna iya ba ma mutumin da ba military personnel ba su ba shi?
Eh, suna yi sosai, suna yin masters, suna yin PhD.
PhD, masha Allah.
So as long as kana cikin field din, Da ake wannan.
Na gane.
Haka.
So shin menene yake baki ƙarfin gwiwa like na yin irin karatuttukan nan? Saboda zaki ga wasu, musamman yanzu kaman mu da muka yi karatu a Najeriya, zaki ga mutum kana gama digirin ka na farko ma zaka ce to ai kai da boko har abada. Maybe in ka dan huta can sai ka ce to bari na dan fara masters, in kai masters din ma ka ce sai ka huta. So me yasa ke baki da wannan matsala na cewa okay, zaka ji ka gaji, kullum kina son yin karatun?
Shi karatu idan an ce ka manyanta yana da wahala. Kaga da na dan samu wannan dan break ɗin da kafin na shiga Nile University, na ji jiki kafin na miƙe. Saboda ka daɗe baka wannan ɗin ƙwaƙwalwanka. Ka san shi karatun wanda ya riga ya manyanta yana ɗan wahala. Muddin ma bai ya irin ya ɗan samu ɗan break.
Haka ƙwarai.
So ko da na dawo nan Najeriya na koma makaranta bayan shekaru da yawa, da ƙyar na samu na ɗan samu daidaituwa, na samu dai na ƙarasa kuma na fara PhD. So dalilin da yasa na koma makaranta na yi ta karatu haka, na yi ta karatu haka ba birki, saboda wani kawuna ne ya gaya min wata baƙar magana kuma ban ji daɗin shi ba. Lokaci ina shekara 16.
16?
Eh, ya tambaye ni yaushe zan yi aure. Na ce Allah da na gama digiri. Ya ce ke ai ba digirin da zaki wani abu zaki da rayuwarki, irin ba ban cika son ina faɗan maganan ba. So abin ya tsaya min a rai.
Dole.
Na ga to ni wasa bai kama ni ba. Sai na nuna mishi digirin nan sai na yi na gama, har sai an ce, har sai na ji ba zan iya yi ba.
Sai an ce kai wannan abu.
Kuma yanzu ma bayan na gama PhD ma, yanzu ina son in je in yi kamar masters guda biyu haka, ina haɗa kamar 10. Yawwa, hankali na zai
kwanta. Za ki zama professor kenan wannan, emeritus kike so ki zama.
Ni professor in dai dan samu dan doctor dai a gaban sunana dai, sai kuma abin da
wannan. A to inda za ki samu, if you go this far, ai professorship ba zai baki wahala ba.
Anya.
Tunda shi rubuce rubuce ne, in kika gama doctor
ɗinki rubuce rubuce. Ina rubutu dai, amma ban cika son abin da haka dai, amma dai yanzu dai na tabbata dai na saƙon ya isa.
To alhamdulillah. So ganin cewa a rayuwarki kin ba mu ilimi muhimmanci, kuma na san ke kin zauna a ƙasashen waje, musamman mu ce Ingila da kike karatu for a very long time, kin daɗe a can, sannan kuma kin dawo Najeriya, kuma ke ma ɗin 'yar Najeriya ce, kin zauna, kin san yadda rayuwar Najeriya take, kin san yadda rayuwar Turai take, kuma kin yi alaƙa da mutane, musamman mutanen kudancin Najeriya. Shin menene kike ganin fundamental problem da yake damun arewacin Najeriya da ya hana ta ci gaba?
Rashin ilimi. Mun yi wasa da ilimi sosai, saboda idan mutum yana da ilimi akwai abubuwan da ba zai sa kanshi ba, ba zai yi ba. Kuma yanzu halin da muka samu kanmu, banda rashin ilimi, kuma sai muka samu shugabanni wanda abubuwan da ya kamata su tattala ya bunƙasa sun gagara yi. Sun bari ilimi ya salwance, sun bari tsaro ya salwance, sun bar mutane ba abun yi, ko kuma banda dan gwamnati ba za ta iya ba mu kowa aiki ba, amma babu wannan daman da ta ba mu al'umma wanda za su iya yin sana'a cikin sauƙi, su nemi na kansu ba tare da a'a, yau wannan ya kawo haraji, wancan kaza, wancan kaza, babu wani coordination a cikin lamari wanda zai sa sauƙi, mutum ya ji daɗi ma. Ai an ma fi so ka je ka fara naka business ɗin, ka samu ka kawo wasu suma daga nan, in ka yaye su su je su wannan, kamar yadda maybe Inyamurai suke ko wasu ƙasashe suke yi. Kaga ba mu da wannan culture ɗin a arewa. Mu a arewa mun yawancin mu zaka ga wasu zuciyansu ya mutu saboda ƴan uwa suna musu, ba sa nema. Ka gane? Ba ilimi. Wanda ba shi da ilimi kan ai kullum sai dai ya zo ya roƙo. Wanda ba shi da ilimi shi ne za a kama shi da halin su sata ko wani abu da zaka gani wanda mutum ya salwance, ko wani shaye-shaye ko wani abu. To abubuwan nan da yawa sun haɗu kashi-kashi, amma tushe inda za a ba mutum ilimi, kaga ya san ciwon kanshi, ya san cewa ai tunda na samu ilimi ina son in gyara rayuwata ya zama kamar haka, bari in ɗauko wani sana'a in yi, Ba wai an ce wanda bai da ilimi fa bai da wannan ba, ba zai yi sana'a ta bunƙasa ba, a'a, zai iya yi, amma shi ilimi yana baka wani exposure da foundation wanda za ka samu ci gaba a rayuwa. Kuma za ka ga 'yan yara almajiranci, abubuwa da yawa da muka samu ya same mu a arewan nan, to muna gani ma Allah da ya kiyaye.
Wallahi. To ni wani lokaci akwai wani abu da yake damuna, especially in na ga yadda arewacin Najeriya yake. Kuma wani lokaci you have to term with the reality of what is available to you. Na farko dai zan ce kawai let's say mu assuming cewa okay, mun yi imani gwamnati dai ba za ta zo ta kawo ilimin nan ba. Ilimi ya lalace, magana public schools a Najeriya mu assuming ya lalace, ba zai gyaru ba. Ko? And duniya ta yi nisa. Yanzu with the advent of artificial intelligence a misali, kusan zai iya acting maka more than yadda malaminka zai maka. So kusan ilimi, access to ilimi ya ƙara faɗaɗa, sai dai in mutum bai sani ba. Idan yanzu mutum yana arewacin Najeriya, iyayen shi ba su da kuɗin da za su kai shi makaranta, ko kuma su ba su san ma muhimmancin karatun ba, dan ma shine ma matsalar da ake samu, ba su san muhimmancin karatun ba, ballantana su kai ɗan nasu, ba su ma da interest ɗin kai ɗan. Amma shi yaron watakila ko yarinyar kullum tana kallon social media, tana ganin videos ɗin yadda mutane suke samun ci gaba a rayuwa ta hanyar ilimi, amma ita ma tana so ko kuma shi ma yana so ya samu wannan ilimin. Wasu hanyoyi za su bi wajen ganin su ilmantar da kansu from their own individual perspectives?
To kamar yadda aka ce akwai shi artificial intelligence ko kuma digital wannan, akwai ko da yaushe ka buɗe kwamfuta misali, akwai abin da zaka iya koya, ko na alheri ko na tsiya. To kai da karan kanka ka san idan an ce ka samu technology babu values, to hatsari ne. Ka gane abin da nake nufi? So iyaye ma suna da rawan da za su taka. Don 'ya'yanku suna hawa yanan gizo, ya kamata ku dinga duba abin da suke yi. Ya kamata a samu guide. Shine inda na gaya maka rashin ilimi. Yanzu misali, ko mata ka auro wanda jahila ce, bata san komai ba, ba arabi ba boko, ɗanka ya je makaranta ya dawo, kai ka je neman abinci, homework ɗin nan ba za ta iya mishi ba, ba za ta iya koya mishi ba abin da ya kamata ya samu, ba za ta iya ma ce mishi a'a, ga yadda za ka zauna da zamantakewa ma wata ilimi ce wanda ta hanyar addini, ta hanyar kuma boko, shi ma akwai etiquettes na manners da mutane ya kamata su yi. Kamar ni yanzu da nake kai wa 'ya'yana makaranta, lokacin suna shekara 2.5 da na fara kai su makaranta, idan na sa su a mota, tsakanina da makarantansu kamar minti 3 zuwa 4 ne, amma a ciki za mu karanta, ni na fara koya musu Fatiha, Falaki, Nasi da Ƙul Huwallahu. Wata ran mun samu dama har Kursiyu, Laqad Ja'akum, Amana Rasulu da wasu ƙananan askar. Ka gane? Ni na fara koya musu wannan kuma ina alfahari da shi.
Addu'a ne sosai kuma Ba za su manta ma da karatun nan ba.
Ka gane? Yawwa, ina alfahari da shi. Ina kai su islamiyya, akwai islamiyyan da nake kai su, sai na ga kullum suka zo in nace musu, "Yaya, me kuka koya a makaranta?" Na biyun sai ya ce mun an karɓo daga Huzaifa bin Yaman. Nace me kuka karɓo ne a wurin Huzaifa nan? Har ana mun dariya. Sai na kira malamin, nace, "Malam," nace, "kullum Ali sai ya ce ma an karɓo daga Huzaifa bin Yaman, shi Huzaifa bin Yaman din me ne ya ba da da aka karɓo da Ali, shi bai kawo nashi ba?" Yana dariya. To sai na ce bari in canza musu islamiyya. Na duba islamiyya, ina ga ina biyan boko a shekara zan biya wurin miliyan 1.5 na mutum ɗaya, yaro ƙarami. Na ga to islamiyya ka ce ka je ka biya 30,000 a term.
Ya kaɗan.
Ya yi kaɗan, ai ba kai ma kanka adalci.
Amma ni wani lokaci nakan makarantun islamiyya ɗin nan, wani lokaci nakan faulting ɗin matsalar daga gare su. Za ki ga yawanci suna da, even though ya samu asali ne wajen tausayi da kuma sun tashi with community mindset ɗin cewa okay, mu buɗe makaranta don a taimaki al'umma. Ba sa duba wannan kuɗin. Shi sa yawanci ko a nan Abuja ma suke ga kuɗin ya yi kaɗan.
Kuma za a tara yara a aji su wurin 30, 40.
To kuma malami ya zo ya karatu ya gaji, ba a biya shi da kyau ba.
Ta ya za ka gane wane bai ɗauka ba? Ka gane?
Kwarai kuwa.
Sai na nemi islamiyya, islamiyyan da nake biya kowane ɗa A shekara ina biyan wurin 600,000.
To kin ga za a yi karatu sosai kuwa.
A cikin sati 2 na ga canji. Yara sun fara Larabci. Har gulmana suke da Larabci.
Masha Allah. Da Larabci. To kin gani?
Ka gane, in za su yi maganan da ba na so su ji, ba sa so na ji, za su yi da Larabci, ka gane?
Sun gane.
Kuma ina alfahari da wannan. Saboda babu yadda za a yi ka ce a ce wai kai tunda kai dan boko ne ko wani abu, kuma sai ka manta da hanyar Allah.
Ƙwarai, gaskiya.
Wannan abun yana wannan ina kuma in ka duba ka gani yanzu yara da ke kan titi, almajirai. Ana cewa almajirai suna zuwa suna karatu. Wallahi ba su da tarbiyya, saboda na ɗaya iyayensu sun watsar da su. Na biyu, malaman nan ma an kai su wurin su, yawanci watsar da su suke, sa su suke wasu abubuwan da ba shi da kyau. Malaman nan, ko ba ma so ko muna so, dole mu faɗa, mu faɗi gaskiya. Yawanci ma malaman tsangayen nan ba wani karatun kirki suka sani ba. Abubuwan da ake ma yara, cin zarafin da ake ma yara maza, ko abubuwan da ake sa su suna yi, kare ba zai ci ba. Ka je ka yadda ɗanka akan titi. Ai titi ne uwar shi, shine uban shi. Yaro ya zama ɗan kwalta, ai halin kwalta zai yi. Za ka ga yaro ya zo yana bara, ko su uku ko su huɗu, ka ɗauki kuɗi ka ba su su raba daidai, ɗaya zai cuci ɗaya. Da nike kansila ina tara yara almajirai na musu magana, wanda zan sa shi makaranta in sa shi makaranta, haka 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 haka. Wallahi da nike zama da su, su ce min akwai wanda idan sun zo street yake koya musu sane.
Sata.
Akwai wanda yake koya musu ma yadda za su yi ɗabi'an bara da na Hausa. Idan Krista ne akwai yadda za a yi maka, idan Musulmi ne akwai yadda kalaman da za su faɗa.
Logic.
Akwai mai koya musu luwaɗi. Babu abun da yake damuna da yake bani tsoro in ga yaro yana yawo akan titi. In na tuna wannan abun yana bani tsoro. To ka tuna wannan fa in ya girma zai ma 'ya'yan mutane.
Ƙwarai. Inda an riga an build an
To masifan da yake ƙarƙashin yaran nan, gashi ba tarbiyya, bai san warmth ɗin uwa ba. Ka gane, in ka kalli yaran nan yadda ba kula, ba wanda zai ce musu bari, ba wanda zai tsawata musu. Za ka ga ko a sangayen 'ya'yan malam daban suke da 'ya'yan wa'inda aka tsinto a titi, kuma malam zai ce su je su yi baran abinci su kawo mishi. Za ka ga yaro kowane irin ciwo gare shi, wani ma zai mutu ma iyayen shi ba su san ma ya mutu ba. Kuma gwamnati ta zuba ido, kowa ya kwashi 'ya'yan shi. Ba wani gwamnatin da za ta kula maka da ɗa, kowa ya kwashi 'ya'yan shi. Su sangayen nan a yi training malaman ko a yadda za su koyar da addinin, method ɗin da za su koyar da karatun nan sai an sake sabanta musu. A yi introducing kuma skill da yaƙi da jahilci, yadda yara za su ko ina suka samu kansu. Ba wai an ce mutum sai ya je boko ba, amma yadda zai yi mu'amala ta rayuwa da kuma yadda zai nemi nashi na kanshi. In dai za ka yi sangaya, to haka ya kamata gwamnati ta yi. Ba wani abin da za ta yi wanda ya wuce wannan. A gyara makarantun, in ya so a ɗan gyara wa malamai muhalli, ka gane, a yi wani abu, a yi inda za su koyi skills. Bayan suna yin skills ɗin kuma abin da suka yi ana ɗan sayarwa, yana ɗan kula da lamarin wannan. Akwai mutane experts da yawa da za a iya zama da su, su sa gwamnati a hanya yadda za a yi, saboda wa'innan yaran sun tashi ba su ga gata ba. Kai da ka sa riga mai kyau, halaliyanka kake nema, shi yana jin haushinka, yana ga kai ne ka danne mishi haƙƙi.
Ƙwarai kuwa, bai san cewa kai ma ɗan ƙoƙari kai ka gyara rayuwarka ba.
To ka gane, An tashe su da hasada. Ta yaya ba za su zama bandits ba? Ta yaya ba za su shiga Boko Haram ba? Mutum ya tashi babu empathy, ka ce wai a ƙyale su za su zo kan titi. Wani yanzu in ya ce maka, zai ce maka ma ka bani ₦50 ko ₦100, idan baka bashi ba zai zagi ubanka. Eh, almajiri tsaf ana yi. Bayan ya zagi ubanka, in wundanka a ƙasa ne ma ka ɗan riƙe waya warce ya ruga. Eh, in ya shiga wani lungu baka isa ka shiga ba. Abujan nan ma fa kenan. Ka ji labarin Kano, abin da ke faruwa? Wasu wurare yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 7, ina ganin su. Wata ran na gansu suna shaye-shaye, zan tsaya ma na musu magana. To amma wani ma kana bin shi ka sa shi a makaranta baya so.
Yanzu akwai yaron da na bi shekara wurin 10 nawa a gaban Hilton, na ce mishi, "Ka zo in sa ka makaranta da kai da brother ɗinka." Ya ƙi, suka canza wurin bara. Kwanan nan na gan shi, ce, "Anti, baki gane ni?" Ce, "Ban gane ka ba. Ni ne kaza." Har yanzu yana abin da yake yi akan titi. Na ce, "Yanzu rayuwarka ta maka kyau?" Ce, "Wallahi anti, ki haƙuri, ba mu san haka abin da zai zama." Na ce, "To me amfanin rayuwar nan?" Shaye shaye, ido duk yayi ja. To rayuwan kenan da suka samu kansu. Kai kuma yanzu kai ka tashi kana da ɗa, ma'aikata ma da zaka kawo gidanka sai ka tantance wallahi, saboda akwai maganganun da za su dinga yi, su ma ba su yi karatun nan ba. Shi yasa ni duk wadda za ta zo gidana aiki, akwai lesson teacher da zai zo da malamin islamiyya da zai zo bayan sun je makarantun fasin wannan duk ina wannan dan yaƙi da jahilcin nan, ina sa a koya musu karatun Kur'ani. Eh, ina da masallaci a compound ɗin gidana. Idan ma malami bai wannan ba, ina biya musu islamiyya su je su yi wannan, saboda duk rashin tarbiyyar da suka kawo gidanka. Kuma ni in dai kana ƙarƙashin roof ina, tarbiyyanka amana, kamar amana ce a wurina, saboda duk abin da nake koya ma ɗana zaka iya warwarewa. Saboda haka dan ma kaina, dan zaman lafiya na, dole ne in tabbatar cewa in na ga ka kangare ba za ka iya ba, in sallame ka, salamu alaikum. To rayuwan haka ta zama mana, muna cikin masifa. Duk wanda yake gani wai dan shi ya wannan bai shafe shi ba, bai san me ake yi in baya nan ba.
To what is the way out? Menene mafita ga wannan matsalar? Like wani irin micro solution za a iya samu? Saboda abin kin san irin wannan abu in ya girma baka iya samun let's say holistic solution. Zaka fara from micro level ne.
Ai da kaɗan kaɗan Daga gidaje za a fara faɗakar da mata, masallatai, gwamnati ita ma ta sa ƙarfi cewa dole ɗanka sai ya je makaranta kaza da kaza. In ma ya gama sakandare bai wannan ba, a tabbatar cewa in ma addinin zai je karatu da waye, dole ne fa da boko da arabin nan, dole ne mu wannan, saboda ai ba wai duniya kawai za mu nema ba, har da lahira. To kuma idan an ce ba za ka wannan ba, ai kaga an samu matsala.
Akwai damuwa.
To rayuwan kenan.
Gaskiya akwai matsala. So za mu so ki ba mu labarin wani abu ne ya taɓa faruwa da ke a rayuwarki wanda ba za ki taɓa mantawa da shi ba. Like wani abu ne watakila ya jijjiga ki, ya baki mamaki a rayuwar nan, wanda watakila shi ne ya zama miki ya ƙara buɗe miki ido akan rayuwa. Maybe wani abu na mamaki wanda mutane za su ga kamar ma in kin faɗa zai zama kamar tatsuniya ne, wani ma ba zai yadda ba.
Wasu aminai na biyu sun taɓa cin amana na.
To, ya abin ya faru?
Eh, da yake yanzu ɗaya ma ta mutu. So abin da ya bani mamaki, ka san ka yadda da mutum da ranka da rayuwarka. Rana ɗaya ya zo ya maka abun da zai rikita ka. Na daɗe kafin na farfaɗo. Sai da na yi wata 5 ban ci abinci ba, sai dai koko da shayi.
Kai, wannan wani irin abu ne ya faru haka?
Sai da na zama kaman kara.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Saboda ba zan iya, ina jin zuciya na yana ciwo. Ka san an ce stab in the back, ni ba a back ba ne. Kamar ina kallon su ne suka fasa mun zuciya, suka zare mun zuciya, suka tattaka, haka nake ji.
Hasbunallahu.
Duk da ya wuce, amma ya canza min yadda na ɗauki rayuwa. Na ɗaya, ban da expectation akan kowane ɗan adam. Shi yasa in baka da expectation, disappointment zai rage maka. Sai da na dawo ban da komi, sun kwashe min komi. To sai da na dawo lokacin na haifi 'yata, ko shayarwa ban da abin da zan shayar.
Ƙarfin da ake shayar da ita.
Eh, saboda sai hankalinka a kwance ko ruwan nono zai zubo.
Of course.
Ka gane?
Jikinka ma you are trying to recoup yourself. like
Eh, so kullum ni abin da yake bani mamaki, har mutuwan ɗayar, ina tunani har menene na yi mata da ta yi min wannan cin amana. Na kuɗin ma ba komi ba ne da suka yi min wannan cin amana. Tare muka yi makaranta.
A can Ingila kenan ko a nan Najeriya?
A'a, a Bakori, secondary.
Okay, Yeah.
Na taimaki rayuwarta daidai gwargwado. Ka gane, an ce dama ka guji wanda ka taimaka. So wata ran na zauna sai in ce har me to dama can ashe da dama ba ƙauna. Shi yasa in na ji mutum ya yi cin amana, abun yana matuƙar damuna. Saboda sai in ga to in ma baka ƙauna na, ni da ka gaya min ka bar ni akan ka sa ni cikin wannan halin kafin na farfaɗo. Ka san wasu za a ce a sai sun je sun yi ma psychiatrist magana da waye waye kaza kaza.
Like abin da ya faru, sun sa miki wani abu ne kika sha, ko kuma like abin da suka miki ne abin ya shocking ɗinki sosai kika
Eh, abin ya yi shocking ina gaba ɗaya.
Ya hitting ɗinki sosai.
Tunanin abin da suka yi min ya sa ni depression ma, ya sa ni cikin wani hali wanda ko abinci ban iya ci wallahi. Loman tuwo ban iya ci.
Subhanallah.
Sai dai in sha kunu da wannan, shi ma kunun ɗin haka. Wannan Wannan cin amana ya canza min rayuwa na gaba ɗaya.
Coding.
Sai da na fara daga ₦1,000.
Like sun sace miki komai da komai na dukiyanki ne koya?
Ba sacewa bane, aiki ne aka yi kuma da bana ita ma ba ma ita ba abin da ya haɗa ni ma da, amma sai daga baya na gane cewa tana cikin picture. Ka gane, duk abin da na mallaka na sa a cikin wani harka.
Ok, kin ɗauki duk kaman irin za a yi wani business ne haka, sai ka maybe ka ga tana okay, it's going to be like realistic, ka ɗauki kusan duk kuɗin ka zuba.
Saboda Saboda har da kuɗin asibitin ɗana a ciki.
Hasbunallah.
Ka gane, har da tunda na dawo daga Ingila, duk abin da na tara, duk abin da na samu. Ka gane?
Duka.
Duka a ciki.
Maybe wannan over the years kika tara kuɗaɗen
Da aka zo aka samu kwangilan, sai aka canza sunan kamfani.
Suka tafi da shi.
So ni kuma bana nan, na ji haihuwan ɗana na biyu a America. Sai ni to ba ka zata mutum zai yi wani cin amanan ka ba, ka yadda da mutum.
Hasbunallah.
So na ce ba damuwa. Aka canza. To kaga ai in aka canza daga kamfanin da nake da access da shi, in an yi abun aka biya.
Baki san me yake faruwa ba. You have zero access to it. It's as if kamar an cire ki a cikin ma.
Yawwa, to ka gani. So aka cire ni. Sai da na yi haka na yi haka na ga kuma aka sa ni na sa hannu, aka cire ni a kamfanin.
Kin sa ma
Kamfanin nasu wanda ma wani abu ne wanda na sa ma hannun jari. So shi rayuwa, mutane suna gani kaman dan ka cuci wani ba komi bane. Yanzu rayuwar da muke ciki kenan, mutum saboda sata, duk wanda zai karɓi kayanka ko bashi ko aro ko za ku yi wani abu na amana ya ce zai danne, to ɓarawo ne.
Gaskiya babba.
So ita ban san ko ta ci kuɗin ba, amma daga baya akwai hand ɗin da ta yi playing a ciki wanda ban taɓa zata za ta yi ba, don idan ka ganta, in na ce maka za ta yi, ba za ka yadda ba. So amma yanzu me duniyan?
Wallahi. Allah ya sauya miki ma and then you move on.
Ka gane? Eh, so ya koya min hankali sosai, ina kafa kafa da mutum ɗan adam. Ka gane, ina kafa kafa da ɗan adam, ba na sakewa sosai. Duk da dai ka san idan halinka ne. Dan ni na tashi a gida wanda kawai mu muna da yadda. Ka gane, mama na ma sau nawa, babana ma sau nawa za a musu, ka gane? Amma mu dai daɗin abun ba za ka taɓa ji an yi rikici da mu cewa mun cuci mutum ba. Gaskiya ba mu da wannan. Babu, ba ma yi. Abin da ba namu bane ba ma sa kai kuma.
So yanzu kamar wannan abin da ya faru a rayuwanki, kin ga tabbas dole zai like dole ya shaking ɗinki sosai. like Ya it
Ah, sosai. Ai har yanzu da yake dan ba zan iya faɗa ba ne. Amma
Ai akalla na riga mun akalla kin ba mu picture ɗin abin. Mutum ka yi shekara da shekaru kana tara kuɗi.
Ba ƙanana ba.
Ba ƙananan kuɗi ba, manyan kuɗaɗe, like because ai in kika duba ƙarfin value ɗin currency ɗin Ingila da na Najeriya da nauyi.
Ba ƙanana ba.
So ko da a can kaɗan ne, in ka zo nan compare to nan yana da yawa. And then kuma ka ɗauko duka abin da ka yi shekara shekaru kana tarawa, ka zuba wani abu na ɗinka, like wannan.
Tarawa. So ni abin da ya dame ni shine irin kenan duk zaman da ake ƙarya ne, duk zaman da na yi da su ƙarya ne.
Menene har na yi da zai sa mutum ya tsane ni haka, ya mun abin da ƙila da ban da tawakkali ko ban da tsawon rai ko ban da imani zai iya kashe ni. Kaga yanzu da a ce abin da nake da shi da ya fi haka, da za su iya zuba mun guba su kashe ni.
Gaskiya wannan kan babban darasi ne ba.
Ɗayan ya yi ƙoƙari ya nemi gafara, amma ba zan iya dawo da mutum rayuwata ba. Idan mutum ya maka abu, ko ka yafe ko baka yafe ba, kai nesa da shi. Balle in ya nuna rashin imani a cikin yadda ya yi lokacin da yake abin, lokacin da yake cikin giyan abin, ko magana aka mishi zai iya zagin kowa. Ka gane? Raina ya ɓaci sosai. Da na bari emotions ina ya wannan, da kowa ya ji labari. To ni duk da an san ni, rayuwata ba wanda zan ɗauki a wai yawan shiga social media ina faɗan abin da ko ina calling people out.
Kina da emotional, like deep emotional intelligence sosai.
Ba ma emotion, to ba haka bane.
Because you try to manage your emotions
Kuma babana ya ce min kawai in bar su da Allah.
Ba haka.
Ya ce ki bar su da Allah. To shikenan.
Kai, to Allah ya baki da mafi alkhairi.
kuma yanzu Alhamdulillah, kila ma na fi da.
Sosai, definitely.
Kuma na fi da kwanciyar hankali.
Sosai sosai.
Ka san sai da na dawo, ba ƙasusuwa na ba, jijiyoyin jikina duk sai ka ƙirga.
Saboda tsabar damuwa.
Damuwa, kana gani na duk na mokaɗe. Na tsofe. Na zama wata haka. Wallahi.
To wani darasi kika koya a cikin wannan abu?
Shine expectation. Kar ka sa too much expectation akan mutum. Kuma duk yadda mutum ya nuna kanshi, kawai ka bi shi a haka. Kar ka tsawwala, kar ka ba kamar an ce ko za ka so mutum, ka so shi da sassauci.
Musulunci ne, Annabi ne ma ya faɗa cewa in zaka so mutum ka so shi sai sa ka so shi da yawa. In zaka ƙi shi ko kaka ƙi shi da yawa, saboda table zai iya turning at any moment.
Duk abin da kake da shi ka riƙe kayanka. Ka gane, ba komi za ka buɗe baki ka gaya ma mutum ba. Kowaye ne. Ya zamana kai kana da sirrin kanka. Don wasu idan ka sake cikinka ka gaya musu me kake ciki, me kake da shi, menene, sai sun san yadda za ka yi, sai sun san yadda suka yi suka hana ka ko ruwan sha. So ni na tabbatar an so ma kawai a kashe ni ne. Allah bai kaddara ba. Kuma a lokacin irin na kwantar da kaina, na yi shiru, irin na ɓuya, duniya ma ba ta gani na. To a wannan ne na samu darasi yadda na ce, to ni yanzu wace ce Zainab? So sai da na zo na yi reinventing kaina. Na san ko ni waye as mutum. Shi yasa yanzu ko waye ne, in dai za ka sa ka ce wai ni Zainab za ka hana ni zama Zainab ɗin da nike Zainab, to na rabu da kai. Duk abin da nike da shi ina da shi. In ina son in taimake ka, ba zan, idan kamar yanzu ina da ₦100, zan iya baka naira 100n, amma kamar yanzu bana ba da aro.
Gaskiya.
In ka tambaye ni ₦100, idan na ga ba zan iya, bana ba da aro, zan ɗauki 20 in baka kyauta.
Ni kin ga policy ɗina, kin ga bana shiga adashi.
Ni ma na daina.
Bana ba da bashi. Dan baka bashi gwanda na baka kyauta. Ko waya muke da kai. Saboda gaskiya kuɗi da ke ganin sa yana kawo matsala.
Yana kawo matsala sosai, sai kaga wasu ma an kashe su saboda abu.
Yes.
Ka gane?
So nawa ne wasu zaki ga an mutum ya ba da bashi, wai sai a je a masa asiri. Wai a rufe bakin shi. Wai kar ya tuna. So maganin kar a yi, kar a fara.
So da na gane wane ne ni. Yanzu ko mutum ko abota ko wani abu, idan na ga za ka hana ni zama ni. Ni mutum ce wanda ciki na a buɗe, ban da wani munafunci a tare da ni. So idan ka ce min na yi toning down who I am, to ni ka takura min.
Ka gane? Ka ce, "Ah, Zainab, karki kaza," kuma bayan ba wai wani laifi nike yi ba. Kawai maybe ko kana gani ko Kawai kana gani kawai kai I'm too much for you, ka gane?
Kin san baki ki saba wa Allah da manzansa ba.
Ko kuma harkokina da nike yi, a ina advocacy ina, ka zo ka ce mun wai a wannan abun naki a.
Kuma gaskiya wani abu da ke faɗa, ina ga ya kamata ki yi magana a kai ma, saboda yana da cikin ɗabi'a ta mutane na cewa sai ki ga mutum wai shi yadda yake rayuwar shi Dole haka yake so wai abokin shi ko dan uwan shi yi.
Eh, wai haka yake so. A'a.
Kai, ko tsakanin iyaye ma, ai bai zama dole yadda kuka yi rayuwar ku ku ce 'ya'yanku za su yi ba.
Ba zai yiwu ba. Kamar da aure ne, kowa nashi manual din daban.
In as much as yaranka abu yar abin da yake mutum yake bai saba Allah da manzansa ba, bai zama dole sai ya irin fa yadda kake yi ba.
So
Gaskiya kike faɗa, idan mutum ya zo zai maka irin wannan ya ce dole sai ka yi yadda yake so.
Ni ko ƙawance ne fa in na ga da takura ko kuma kina sa ni kashe kuɗin da ba gaira ba dalili.
Ba zai yiwu ba.
Ka gane? Ko an ɗau ni rayuwata ba ta ƙarya ba ne. Yau idan ina son in kashe, yau a ce ina da miliyan 100, ina son in kashe 99 kan harkan jin daɗi na, in ra'ayina ne zan yi, amma wai mutum ya zo yana maka wayo yana sa kai ka kashe, ba na yi. Ni ba na ma irin wannan ƙawancen. So irin wani fake life ko dan wance ta sa, ni dama zamani bai wani dame ni ba. A wai wata tana da waya ko ta tana da mota, ni ba kwanan nan ma da aka ban kyautan waya, waya ta tun na shekara 2 3, ka gane, bai dame ni ba. Ba kuma another thing, duk abin da zaka faɗa a kaina, tunda na san bana yi, ba zai taɓa damuna ba. Saboda na ɗaya ma ba dole ba ne fa ka so ni. Shi wannan son ba fa dole ba ne. So dole akwai wanda a rayuwa za su ƙi ka, dole akwai wanda za su so ka. So kana neman validation wurin mutane, ba naka ba ne. So ba na wannan, baya damuna. Shi yasa duk abin da kuma na zo na ƙara koyon darasi wurin wata ƙawata, zaka ga tana maganganu a social media yadda kaman irin abubuwan, sai na ce mata, "Ke baki a tsoron bakin duniya ne?" Ta ce min, "To kashe ni za su yi, ina ruwana da su?" Wannan ya ƙara min ƙarfin gwiwa, har na zo ina nima nawa. So bana kula da abin da mutane suke cewa, saboda wasu marasa tarbiyya sai su hau kan Facebook, sun ga kayi wani comment ko kayi wani abu wanda kai kana ga zai taimaki al'umma, ko kai kana ga ka faɗi gaskiya wanda maybe wani zai ji ya ji ya taimake shi, sai su fara zagin ka ba gaira ba dalili, ba abin da ya shafi wannan, sai su fara zagin ka. To na ga wannan in ka tsaya za ka duba duk karen da zai haushi, ba za ka tafi ba.
Wallahi kin san kamar yadda ya faru da ke, ni ma din at my early stage of irin doing videos, content creation and the rest. Akwai wani video da na kalla. Kin san idan kana battling with lack of confidence da Sai ka je ka nema.
Eh, dole sai kana wannan duka.
Sai na nemi wani motivational speaker ne aka ke cewa idan kana son ka gane cewa ba ranar da za wani zai validating abin da kake yi, shine ka je ka faɗi wani abu da yake na gaskiya a video, ko kuma ka ga wani ya faɗa a gaskiya, ka je ka duba comment ɗin, za ka ga wani ya ce, "Kai, ai tunda nake ban taɓa jin gaskiya irin wannan ba." Wani zai ce, "To ai billahi shi bai taɓa jin ƙarya irin wannan ba."
Duka.
So mutane kowa da ra'ayin shi.
kowa Eh, kowa da ra'ayin shi.
So in ka faɗa abu, dama dole wani zai supporting ɗinka, wani zai zo against what you said. So
Rayuwan kenan. Saboda haka akwai wasu zaka ga dan sunanka za su zo wurinka. To duk abin da zaka yi dai, ka sai da zaka yi ka zauna da mutum. Ni ina shiru in ga yanayin yadda mutane suke, bana sake jiki sosai. Dama ni ba wani banda bana ba wani abu nike wanda zan ce ina ɓoyewa ba, wanda wai ko ina jin tsoro ayi wannan. So iyakan gaskiya na kawai shi nike wannan. In kan ya maka to, in bai maka ba, salamu alaikum. Ba wani ba fa dole fa a cikin rayuwar nan. Kuma na zo na yi mastering the art of detachment. Ka gane? Yau idan ka ce za ka yi walking away daga life ina, ba zan damu kaina ba. Ka gane? Duk an wuce wurin, saboda kawai ni saboda to ai tunda ba dole ba ne.
You have been living and surviving without that person.
So gane? Kamar mace ce namiji ya ce ba na son ki, ba na son ki, ta makale mishi, ba sai ki hakura ba.
Wallahi.
Kila ma Allah yana so ya buɗa miki wani hanya ne, wani wanda zai kula da ke, wanda ba zai wulakanta ki ba. Ya zo. To saboda me yasa zan bari wani ya zo ya to bana ba na yi mastering wannan gaskiya. Da wuya in yi ta bibiyan mutum, in ta bibiyan mutum. Zaka ga if you're meant to be, ku ci gaba da wannan zumuncin ko wannan relationship, Za a dawo. A ba ma juna haƙuri, a ci gaba da tafiya.
Sosai, sosai, sosai.
Yawwa, so ba wai wani wannan ba, rayuwa ce.
It's a natural thing kawai.
Eh, it's a natural thing. So ba wai wannan ba, ni dai gaskiya inda na samu zaman lafiya na kenan, kuma ni ban wannan
So kin ga za mu iya cewa shi wancan abu da ya faru da ki ya shaping tunaninki.
Sosai fa.
Ya kuma buɗe miki ido, kin gane reality ɗin rayuwa.
Sun ce wai na zama hardened kawai ba kuma ba na bari wai ka yi min abu in bari ka tafi, wai har ka tafi, wai har in kwanta bacci ya dame ni. A ko kai waye ne, zan ce ni abin da kan fa bai mun daidai ba. Yawa, kuma ba na so, kar ka sake.
To yanzu akwai kaman yara da suke tasowa, ƙananan yara, Gen Zs ɗin da ake ta magana a kansu. Suna tasowa kuma duniyar yanzu totally ta canza. Ta wani ɓangaren za a ce okay, they have access to huge like bank of information, suna absorbing abubuwa da yawa.
Sosai.
Ta wani lokaci kuma za a ce they lack certain life experiences. So ya za a yi su gane? Saboda idan kaman matasa da suka tashi, millennials ake kira ko, sun tashi kaman kusan rayuwanka for almost the first 15 years of your life or 20 years of your life using ɗinka ake. So su ya za a yi su fahimci cewa okay, you are being used, and then me yaushe ya kamata su drawing ɗin wannan line ɗin?
To gaskiya ga tarbiyan iyaye ne nake gani kamar wannan tarbiyan iyaye ne da kuma society din that they find themselves. Kuma kaga su iyaye yanzu an sakar ma internet din, an sakar ma masu aiki, an sakar ma wannan.
Sosai.
So wasu abubuwa da kake tunanin ɗanka bai sani ba.
Wallahi. Ai ya fi ka sani ma.
Ɗana yanzu shekaran shi 8. Nake cewa, "Ah, ina abokinka na Islamiyya?" Wai yana da kansa. Na ce, "Kansa?" Na ce, "Kansa kuma?" Wai eh. Na kira mama yaran, na ce, "Da gaske ne?" Ta ce, "Wallahi ƙarya ne, mura ne." Ka gane? Su irin tunanin da suke, discussions ɗin da suke wannan. Ka gane? Wai yaron ya ce mishi yana da kansa. Na ce, "Kar ku sake faɗa, don girman Allah ku rufa mana asiri."
Masifa ce, wallahi.
Ka gane? So irin tunanin da kake gani yara, maganganun da suke yi idan suna su kaɗai. You can imagine they probably are talking about something worse.
So akwai wani video da na gani a social media. Yarinya ce karama, ina ga just 7 years or 6 years. Sai take tambayan mamanta wai, "Mama, ya aka kika haife ni?" Sai mama ta ce mata wai ai kawai a ɗaki ne kawai sai a ga yaro, sai su zuwa ɗauka. Sai da ta bari baban ya zo, irin sun sa ta a tsakiya, sai ta tambayi ChatGPT, ya ake a sami yaro? Sai ChatGPT ya faɗa mata komai da komai, like from stage A to B har to ƙarshe. Da ta kalli mamanta wanta wani bombastic side eye, ta harare ta.
kin ƙarya kenan.
So kin ga they have access to so much, like wanda da a ce maka ba haka bane.
Shi yasa yana da kyau ka dinga zama da yaranka. Akwai topics that you have to discuss. Ko sexual education. Musulunci ma bai hana ka gaya ma yara ba in suka kai wasu shekaru. To yanzu zamani ma ya canza, dole sai kana nuna musu akwai abin da idan kuka yi ba shi da kyau, akwai abin da idan kuka yawwa ba shi da kyau, kaza wannan kaza yana da kyau, a in wane ya gwada taba ku kaza haka, kaza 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 haka. Yanzu ana koya musu a makaranta. So yana da kyau iyaye ma su zauna. Wata ran zaka iya zama in yaranka sun dawo daga makaranta, iyayen mazan da ba sa son zama a gida kamata su zo su dinga hira da a yau me ya faru ne, me kaza kaza, ka dinga jin me ke cikin kansu so that ka dan rage wannan, ka dan yi filtering information din da suke samun access to, saboda yanzu cartoons ɗin da wata
You need to clean that information.
Ba ma clean, but to make them understand that not every information ma is useful. Not every information ma they should act on it.
Of course, yeah.
Ka gane, is very key.
Wallahi.
Turancin da 'yata take yi, shekaranta yanzu za ta cika shekara 6 nan da wata 2, nan da kwana 2. Wallahi ni yanzu ma in ta yi wani turanci sai in ce mata, "Me kika ce?"
Ke kanki abin yana
Ba ta taɓa fita daga Najeriya ba, amma kaji tana turanci zaka ɗauka ko a America aka haife ta ko ta zauna irin, ka gane, irin manya-manyan turanci.
Because standard ɗin makarantar.
Ba wani fa makaranta, kallo.
Okay, kallo.
Kallo.
TV.
Eh, kallo cartoons da waye. So ka ina monitoring cartoons inda suke kallo, na sa parental controls. Dole kuma ina gaya ma masu aiki na, in yara suna nan, dan Allah kar ku sa wasu Abubuwa ko Hausa fim ni ba a samu a gidana. Ba na son ɗana ya koyi tsiwa. Akwai wa'inda zaka ga suna ta tsiwa a ciki, ba na so. Akwai wasu maganganu wanda na ji wani ya taɓa ba da labari, niece ɗin shi ta yi faɗa, ka gane, saboda kallon irin Hausa fim ɗin nan suna wannan, yana wasu ɗin, wasunsu suna ɓata tarbiyya, so ba na so.
Ya akwai certain age da ya kamata su mutum bai kamata ya kalle shi ba.
dai So Ko mai aiki ne na yi, in naga ta fiye tsiwa, sallaman ta zan yi. Saboda akwai ɗabi'un da za su iya ɗauka ga wa'inda suke gani kullum. So it's very key. Muna cikin ƙarshen zamani, kuma ba za ka biye ma wannan ba, ka ce ka yi ba za ka tabbatar da cewa wannan ba. In ka yi wannan, ka sa su a hanya, ka sa su, ka ba su ilimin da ya kamata, sai ka yi addu'a, ka bar ma Allah sauran.
To, akwai wata matsala da take faruwa wanda kuma za mu zo ɓangaren mata ne. Kin san an ce wai ciwon ya mace na ya mace ne ko? To, akwai wani babban matsala da take fuskantar mata na zamanin nan, musamman let's say from northern perspective, arewacin Najeriya. Za ki ga matan yanzu suna da son kuɗi, son duniya. Like suna da son kuɗi, amma kuma kuɗin ba su. Yanzu kaman ke, kin yi karatu ko kina aiki. In fact, kina da ilimin da za ki iya tsayawa a ƙafanki. You don't need support of anybody like to survive. Amma su yawanci za ki ga ba wannan ne a gabansu ba. Suna son quick money ne, easy money, and then kuma hakan yana jefa su cikin matsala a rayuwarsu, za su zo suna regretting. Yawanci duk wanda za ki zo ki ce, duk wacce za ta je ta ce wai namiji ya bata kuɗin da bata earning ɗin shi ba. To, ita ma ta san in dai namiji ne, mazan zamani yanzu 'yan duniya, to ta san cewa she will pay back one way or the other, wanda ta zo ta regretting ɗin shi. Wani irin darasi, wani irin orientation zaki ba su, ki orienting ɗin tunaninsu ko don mutuncinsu da darajarsu?
To, ha, wannan yana da wahala, especially idan sun riga sun yi making up minds ɗinsu, abin da suke so su yi kenan. Wasu duk da sun ɗauki wannan layin, rayuwa tana gaya musu gaskiya daga ƙarshe, maybe at a very late time. So kamar yadda na ce, kaga family values ɗin nan, akwai da zaka koya ma ɗanka contentment, ka nuna mishi akwai irin abokan da ya kamata ya yi wannan, akwai abubuwan da ya kamata ya yi, kar ya yi, ka yi kar sauran fa sai addu'a. Halin da muka samu kanmu a ciki, idan an samu mata, a make a nuna musu cewa duk kyanki fa, in dai kika useless kanki, karewa zai. Kuma idan kika ci wannan zamanin, ta ƙare. Akwai wasu wanda Allah yana musu baiwa su ci zamanin su, su ci na 'ya'yansu, su ci na jikokinsu. Wannan Allah yana musu baiwa idan sun kama kansu.
And they are very few.
Very few.
Wallahi.
Ka gane, very few. Ka gane, Allah, wannan baiwa ne da kyautan Allah. So ba kowace mace ba ne za ka gani, amma rayuwa za ka ga in wannan halin suke ɗauka. Yanzu kwanakin baya na ga wata, wani ya cire bidiyon ta, tana cikin wani hali. Ba abin da za ka yi ma wani dariya ba ne, ƙaddaranta ne kuma. Amma duk da dai an yi kuskure, ya kamata yara mata su ɗauki darasi wannan.
Unfortunately ma, Kin ga yanzu kamar wannan abin da ya faru. Unfortunately, if you go through the comment, za ki ga ba alamar ɗaukan darasi from abin da ya faru. Illa kawai kowa yana faɗar ra'ayinsa.
Ra'ayinsa, ana kushe ta, ana wani waye.
da blame game. Eh, wani ya ce shi ne da
Yanzu idan da Turai ne, da ta daɗe ma da kashe kanta.
To, could you imagine?
Ka gane? Ko ta zo ta fara shaye-shaye ko wani. So society ɗinmu, maganan gaskiya, African society ba ma koyar da emotional, ba empathy, ba compassion, ba wani emotional intelligence. Akwai kuskuren da mutum zai yi, ana buƙatan a ja shi a jiki, a nuna mishi abin da ya ba daidai ba ne, kuma kar a yi stigmatizing ɗin shi, so that ba zai koma ya ci gaba ba. Akwai wanda, a to, in na ma yi shikenan. Kamar yadda zaka, idan zaka kwaɓi mutum a fili, a gaban mutane, wani ma ko in ya kama ga yanayin addini ne, sai ka ga wasu ma kawai sun ce, a bari ma kawai na yarda.
Subhanallah.
Ana samu.
Sosai, haka ne.
Ka gane?
Ko malamanmu, akwai yadda zaka faɗi magana, zaka faɗi magana. Yanzu idan ka je wa'azi, kullum zagin mata ake, mace ta yi kaza, mace ta yi kaza, amma ana manta da shi namijin, contribution ɗin shi to wannan. Ko iyaye in suna tarbiyyantar da 'ya'yansu, akwai yadda za su yi ma mace da ba sai a ce ai namiji, he can take care of himself. To wannan macen hannun namijin za ta wannan wanda shi bai san abin da ta sani ba, kuma zai zo ya wulakanta ta.
Kuma ma dai at every like angle of a man's life dole dai akwai mace a ciki.
Ka gane? So dole dukansu biyu sai an
In bata zama matar shi ba, mahaifiyar shi ce, ƴar shi ce.
To ka gani, ko yaya ne.
So
Ina nuna ma yara na, ka san wata za a yi faɗa su dan kwaɗe kanwar su yi, na ce a karku daki mace.
Mun ji daɗi da wannan tattaunawa da muka yi, kuma gaskiya kin ba da abubuwa sosai da shawarwari da nasihohi da abubuwa da suke na tabbata insha Allah zai amfana al'umma sosai. A ƙarshe, wani kalma za ki faɗa dangane da wannan shiri? Kuma maybe just one or two words haka.
To, ina godiya. Sai kuma kawai shawara ne, ba wai wani wannan ba, ga iyaye musamman mata, cewa ku dubi tarbiyyar 'ya'yanku. Ni ɗin ba wai gwana ba ce, ni ma koyo nike yi. Duk tarbiyyar da zaka ba ma 'ya'yanka, ka tabbatar cewa nagari ne. Duk abin da zaka yi, ka tabbatar cewa akwai masu kallon ka.